Wata mata ce ta taho a mota da 'ya'yanta, sai suka zo parking space, alamun sun zo wajen mijinta yana wajen aiki za su ɗauke shi. Sai jikinta ya bata motar ta akwai matsala fa. Sai ga mijin nata yana mata, ta ce, "Kaga, yi min shiru dan Allah." Sai mijin nata ya ce, "Okay, to akwai matsala kenan." Sai ta fara masa bayani, ta ce, "Mai gida, motar nan fa akwai matsala. Lambar motar nan ba haka take ba da, amma yanzu lambar tana wani reading na wani rainin hankali, lambar take juyawa. Amma ka duba motar nan ka gani meye matsalar." Nan fa mijin nata ya fara duba mota, sai ta ga wani haske a cikin mota yana ɗan fitowa. Sai ta ce to bari ta gwada ta gani. Sai ta sa kati, ta sa kati, sai ta murza wannan katin. Bayan ta murza wannan katin kusa da buɗe, sai ta ga ashe bom aka sa mata a cikin wannan motar. Gashi nan iya ta blinking. To ga kuma 'ya'yanta a ciki. Sai ta kalli 'ya'yan nata domin ta kwantar da 'ya'yanta hankali. Sai ta ɗan ce musu ba komai, ba komai, ba komai. Nan fa mijin nata bayan ya gama zagaye motar, yaran ya suka kalli juna, su yaran sun fa gane me ake nufi su ma fa yaran fa. Ta ce musu ba wani abu ba ne ba, ku kwantar da hankalinku. Mijin nata gashi ya kama ta ce, "Kin ga ƙasan motar ne aka sa wa bom. Gashi nan yana neman tashi." Eh, to yanzu ya za a yi kenan? Ya ce to ba abin da za a yi shine kawai a kira 'yan sanda su zo. Ta ce kai, 'yan sanda fa za su iya daɗewa ba su zo gurin nan ba fa. Ta ce bari ta kira dai wanda suke kusa da ita nan. Ta ɗaga waya ta kirawo mutanen ta wanda suke kusa da ita domin su zo su taimaka mata. Saboda in ta ce 'yan sanda sun kai minti 20 ba zo ba. Sai ta ce wa yaran, to ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Kan ka ce me, sai gashi nan sun zo. Yana zuwa nan gayan yana zuwa, ta yake abokinta ne, sai ta kama dariya. Yana zuwa
ya ce, "Me ke faruwa?" Nan fa ya kalli motar, ta gaya masa, kaga abin da ke faruwa. Nan ya leƙa ya gano wannan bom ɗin yana fa reading fa. Nan fa ya ɗebo kayan aikinsa. Bayan ya ɗebo aikinsa, ya fara bincike akan wannan bom ɗin da yake cikin ƙasar motar nan. Nan fa yana mata waya, sai ya ce, "Kin gani, bom ne a ƙasar motar." Ce to yanzu ya za a yi masa kenan? Ya ce to gaskiya ai fara tunani, ce to can ya fara tunani ya za a yi ya gano ta yaya ma za a cire bom ɗin. Nan fa ya sa wata kyamara ya haska a cikin jikin ƙasar motar. Bayan ya haska, sai ya hango tambarin wannan bom ɗin, tambarin kamfanin su wannan mata ce. Ya ce, "Ke, ya na tambarin kamfanin ku ne?" Ta ce, "Tambarin kamfanin mu?" Ta ce eh. Ya ce to shikenan, bari mu kira kamfanin. Nan fa suka kira kamfanin su akan cewa zo fa ga bom fa mai tambarin su fa. Suna cikin haka suka ji ana buga motar nan, suna buɗe sai suka gano ashe CEO ɗin kamfanin yana cikin wannan motar. Ashe haɗa baki aka ake so a kashe ta ita da wannan CEO ɗin za a kashe kenan. Nan fa jikin ta ya fara bata, ta ce, "Kai, ta aka CEO ya shiga cikin motar nan?" Yaranta guda biyu suka kalle shi, suka fara magana, a'a, to yanzu ya za a yi wannan abun? Nan fa suka fara bincike, sai aka kira ma'aikatan kamfanin nasu. Nan sai ga ɗaya ta zo, mace ta zo, tana zuwa ta ce, "Me ya faru?" Can sai ga ragowar sun fara zuwa, aka ɗebo kayan aiki gaba ɗaya, aka ce bari a zo a cire wannan bom ɗin fa. Nan ga su 'yan kamfanin sun zo, an fara yin investigation, ana so a cire wannan bom ɗin. Nan fa gano aka ce ga wayoyi guda huɗu a cikin wannan bom ɗin fa, wanda to wacce za a cire? Sai aka ce to ba za mu iya cirewa, amma bari mu sa robot ya mana aikin wannan abun. Ta ce eh, kai ku cire bakan nan. Ta ce, aka ce a'a, kai ku cire wajen nan. Aka ce ana ta tunanin, ana ta wannan ce, wannan, wannan ce, wannan, wannan ce. Can sai ga robot ya zo. Robot iya zuwa kawai yana shiga da ya kunce, kawai sai ya zira kansa robot. Robot zai gama tunanin sai ya harsashen sa, kun san shi kwamfuta. Kawai can sai ya kama, sai ya datsa wannan yellow wayar. Yana datsa wannan yellow wayar sai ko
Idan yau ne shigo kwanan tashi ta mai albarka, da Allah ka daure ka yi min subscribing domin samun ci gaban wannan labarin da zarar na ɗora. Ka danna ƙararrawa, ka yi alamar sharing, sannan ka yi comment, ka gaya min ra'ayinka a comment section, domin hakan shi zai bani ƙwarin gwiwar kawo maka ci gaban wannan labari. Mu haɗa kashi da biyu domin ganin yadda ta kaya. Na gode.
Zan koya muku ta yadda za ka yi irin videos ɗina, sannan kuma ka ɗora ka samu followers kai ma. Ga number na zan ajiye muku wacce za ku iya bi domin kuma ku shiga ajina na online class. Na buɗe online class ne domin masoyana wanda suke son bidiyoyina. "Oga, ya za a yi mu samu irin bidiyoyinka, mu ma mu dinga ɗora muna bidiyo mai zuwa viral?" To abin da ku ɗaya shine, duk mai sai shiga wannan class ɗin nawa na online class, registration ake yi ₦5,000 kacal. Na buɗe WhatsApp group, ba namba da take kan bio ina bace ba, wannan wata namba ce na buɗe da ita. Wannan namba ba irin waccan bace. Kada mutum ya ɗauki lamba ta bio. In ka ɗauka ta bio, dole ka sai dai da wannan namba za ka yi amfani. Namba bio ɗina ba lambar wannan bace. Ga lambar na saka kan bidiyon nan, wannan lambar da saka bidiyon ita za ku ɗauka kai magana ta WhatsApp, ka ce min ina so shiga online class ina. Zan koya maka yadda zaka ɗora bidiyon ka a TikTok ɗinka ya je viral. Zan kuma koya maka yadda zaka dinga yin posting ɗinka. Sannan kuma online class ina zan koya maka yadda nake yin editing ɗin bidiyo na, kamar yadda nake yin nawa, kuna ganin yadda nake yin nawa. In koya muku yadda za ku yi su, in koya muku yadda za ku samo su kansu bidiyoyin ma kansu kafin a je da ko ina. Zan koya muku yadda zan je za ku je ko da yadda za ku ɗauko bidiyoyin, da yadda ake shiga a duba bidiyon, ya ina za a samu bidiyoyin. Wannan abu shi zan koya muku a wannan aji na online class. Registration 5,000 ne. Ga mai buƙata, ka ɗauki lambar da saka kan wannan bidiyon na, kai magana ta.